بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gashi bisa yardar Allah da kuma ikonsa, ya so ya yarda ya aminta ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka, wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafinsa mai tsarki Alƙur'ani. Fata abin da ake karantar da mu yau da kullum Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Talata, 6 ga watan Rajab. Hijirar manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam tana shekara 1443, wanda ya zo daidai da 8 ga watan Fabrairu, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2022. Idan ba manta ba, ‘yan uwa, muna karatu ne a cikin Suratul Ra'ad. Karatunmu da ya gabata jiya, mun kwana a cikin shafi na 251, a kuma cikin aya ta 17, faɗansa maɗaukakin sarki: أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال. Wanda a yau ma za mu tashi akan wannan ayar ne insha Allah. Allah rahama ka kare lafiya ya jama'a, masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Eh, na'am.
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا. ومما توقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله.
Na'am.
كذلك يضرب الله الحق والباطل. فأما الزبد فيذهب جفاء.
Na'am.
وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. كذلك يضرب الله الأمثال.
Haka.
للذين استجابوا لربهم الحسنى. والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا.
Na'am.
ومثله معه لابتدوا به. أولئك لهم سوء الحساب ومأويهم جهنم وبئس المهاد.
Allah ya saka da alkhairi. Jiya ‘yan uwa muna karatu a cikin wannan ayar, kamar yadda na faɗa cewa insha Allah ta'ala yau za mu ƙara abin ta dalla-dalla mu ga irin misalai da Allah subhanahu wa ta'ala ya buga a cikin ita wannan aya, bayan ayar da ta gabace ta ta ƙalubalanci duk duniya kwata da tambayar cewa wane ne Ubangijin samai da ƙasai?
Idan ka masu wannan tambayar za su ce maka Allah ne. To Allah ya ce ne da su har wa yau, to don me kuka riƙi waninsa ba shi ba a matsayin masoya? Tunda kun yarda cewa Allah shine ubangijin sammai da ƙasa, to don me za ka riƙe wani wanda ba Allah ba har ka nemi wani abu a wajensa, wanda Allah ya bayyanar mana ƙarar cewa waɗancan ɗin ba sa iya mallakarwa kawunansu wani amfani, kuma ba sa iya tunkuɗe ma kansu wata cutarwa. Allah ce tambayan man mutanenka, shin tsakanin makahu da mai gani suna zama daidai? Duniya ma ta shaidi cewa ba daidai ba ne. To Allah ma ya tabbatar da cewa duk wanda ke kan ɓata shine makahu, wanda ke kan shirya shine mai gani. Allah ce ko kuwa dai dufai suna zama daidai da haske? Babu ran da zaka haɗa duhu da haske. Duk da shi Allah in ya tashi kiran hasken yakan kira shi da haske ƙwara ɗaya, su kuma dufai sai ya jama'a su, saboda kasantuwar shi ɓata yawa gare shi, kuma nau'ukan ɓata yawa gare su. Wannan za ka ga kalar ɓatarsa kaza ne, wannan kuma kaza, wannan kaza, wannan kaza, tare da cewa ita kuma shiriya nau'i ɗaya ce, kala ɗaya ce, duk cikin al'umma musulmi al'umma ɗaya ce. Su kuma kafirai za ka same su suna da ra'ayoyi mabambanta, wasu na bautar rana, wasu na bautar wata, wasu na bautar wuta, wasu na bautar gumaka, wasu na bautar kaza, wasu na bautar kaza, wani ma mutum yake bauta ma ɗan uwansa. To amma idan ka da duniyar musulmi, to su baki ɗayan su Allah ɗaya ne suke bauta. Shi yasa idan Allah ya tashi siffanta kafircin kafirai sai ya kawo shi matsayin jam'i, matsayin dufai. In ya tashi kawo ko siffanta musulunci sai ya kawo shi matsayin haske ƙwara ɗaya tilo. Allah ce ko kuwa sun sama Allah abokan tarayya ne waɗanda su waɗancan sun yi halitta kamar yadda Allah ya yi halitta, saboda haka sai suka samu rikici da ruɗani, suka kasa mayyaze ko bambance ko tantance bambancin da ke tsakanin halittar Allah da ta waɗancan. Shi yasa sai suka haɗa waɗancan suka bautata masu. Akwai wannan tsarin? Shin daga cikin mutanen duniya akwai halittar da wata gwamnati ta yi, akwai kuma ta Allah, ko kuwa duka na Allah ne? To Allah shi kaɗai ya cancanci bauta. Allah ya ce ka gaya masu Allah fa shine mahalicin dukkan komai, kuma Allah shine ƙwara ɗaya tilo mai rinjaye. Allah ta'ala ka ƙara ɗora gaskiya akan ƙarya, Allah ka ƙara rinjayar da mu akan maƙiyanmu. Ci gaban karatunmu a yau, Allah ta'ala ke ce da mu anzala minas sama'i ma'an. Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya saukar da ruwa daga sama. Da ruwa ya sauka, fasalat audiyatun bi qadariha, sai ‘yan kududdufai. In ka ce kududdufai, kududdufi ƙwara ɗaya kenan ko wadin ɗan kwari hakan nan wanda ruwa ke bi. To za ka samu kowace ƙorama za ta gudana bi ƙadariha, da gwargwadon girmanta, gwargwadon faɗinta, haka za ta iya ɗaukar ruwa. Idan ruwan ya fi ƙarfinta, la shakka sai dai ka ga yana malala a ban ƙasa. Fahtamala sailu, idan ruwa ya yi ruwa yana tafiyan nan, za ka ga shi a sailu ɗin. Me sailu? Shine ruwan da ke kwarara ko ke malala. Shi yasa can Allah ke ga maka faru sana alaihim sailal arim. Me al'arim? Shine dam. To sai aka aika masu da sailal arim, ma'ana malalar ya dam kenan, dam ɗin ya barke ya tsiyaye. To sai kaga asailu, ruwan da ke kwarara lokacin da aka yi ruwan sama, kaga yana ɗauke da zabadan rabiya, kumfa mai tarin yawa, da hayaniya da yayi da ciyawa da menene komai. Ka gan shi me? Ka gan shi akan ruwa yana ta tafiya tuɗuɗuɗuɗu, ga barazana da tayar da hankali. To wannan yayin da wannan cucin da wannan kumfan duk hayaniya ne, shine abin da ake kira da ƙarya ko ɓata. Haƙiƙanin abin da ke can ƙarƙashin ƙasa shine ruwa kenan, shine haƙiƙanin abin da ake kira da gaskiya. Allah ya buga misali ne tsakanin alhaqqu wal batil. Alhaqqu wal batil, gaskiya da kuma ƙarya. Ita har kullun gaskiya za ka ga kamar tana ƙasa, to amma ƙarya za ta tashi sama ta yi ta toroko, tana hayagaga da hayaniya da ruɗu da kayya kayya. To amma ka ba da ɗan lokaci ka neme ta ka rasa. Amma shi kuma ruwa fa yana nan, yana nan inda aka san shi. Da ka ba da lokaci za ka nemi wannan kumfan, za ka nemi wannan yayin, za ka nemi wannan cucin da mene wanda ruwa ya jawo duka rasa.
To haka ɗabi'ar ƙarya take, za ka ji lokacin da take ganiyarta, za ka ga tana burge jama'a, tana ba da kwarjini da barazana, amma da an ɗan yi tafiya mai ɗan tsawo hakan nan, sai ka neme shi. Alma'u ɗin da Allah ke magana, sai ka ɗauke shi a matsayin Alƙur'ani. Lokacin da Alƙur'ani ya sauka, Allah ne ya saukar da Alƙur'ani daga sama. Da Ƙur'ani ya sauka, kamar yadda ruwa ke sauka, idan ruwa ya sauka yana samun ƙorama ne inda zai gudana ko? To haka idan Alƙur'ani ya sauka, ba inda yake da matabbata face zukatan al'umma, zukatan bayi. To zukatan su ne za ka siffanta da sifa ta abin da ya shafi ƙoramu. Gwargwadon girman zuciya da imaninta, gwargwadon irin abin da za ta karɓa na imani da yadda, gwargwadon karanta ta kuma gwargwadon shakka da ta baba da za ta riƙa yi game da ita gaskiyar. Wannan hikima ce ta Allah subhanahu wataala. Ƙur'anin dai shine dai, amma wasu kaga sun fahimce shi masha Allah, wasu kuma kaga fahimtar sai a sanu a hankali, wani kuma kaga ma kwata-kwata fahimtar babu. Allah sama na ganewa. To wannan ɓangaren misali guda ɗaya kenan. Misali na biyu, Allah ta'ala ke ce da mu wa mimma yuqiduna, kamar yadda Hamzatu da Alkisa'i da Hafsu suka karanta, sun karanta wa mimma yuqidun alaihi, saboda kallon wa amma ma yanfa'un nasa, kallon annasa din sai aka ce to yuqiduna kenan, su annasu din kenan. Wa mimma tuqiduna alaihi, wanda shine baqil qurra haka suka karanta, wa mimma tuqiduna alaihi akan al-khitabu kenan, na daga abin da kuke hura ma wuta. Asalin al-iqad shine a ɗora wuta ko a cinna wuta, a ɗora wani abu da niyyar dafa shi ko narka shi ko tafasa shi, yadda kaga ana ma dalma ko zinari ko azurfa ko ƙarfe ko din da jinsin su za ga suna da yawa. Idan ka kalli zinari zubinsa daban, azurfa zaman kanta take, darma kanta wannan ita ma me zaman kanta take, ita kanta darma din za ka ga zubi zubi ce, kala kala ce. Sa'annan ka zo ɓangaren abin da ya shafi baƙin ƙarfe, shi ma yankinsa daban. Amma dukkan na daga cikin ababen da idan ana neman a amfana da su, to tabbas sai an haɗa su da me? Sai an haɗa su da wuta. Shine wa mimma yuqiduna alaihi finnar. Haka daga cikin abin da ake hura ma wuta, ibtigha'a hilya, dan yin kwalliya ko ado. To ka gana ana maka maganar me kenan? Zinari da kuma me? Da azurfa, su ne waɗanda ake yi don kwalliya. Au mata'in, ko kuma abin da ake cinna ma wuta ko ake hura ma wuta ko ake ƙonawa ko a narka don neman mata'in, wani ɗan jin abin jin daɗi, irin abin da ya shafi me? Ƙarfe kenan, da ita kanta darma ɗin. Alaji ka dai ga ko ba komai a maka tukunya ka riƙa dafa tuwo, a ma cokali ka riƙa cin abinci, a maka wuƙa don 'yan yanke-yanke, a maka kaza, a maka kaza, a maka kaza. Mun kula yi. To shi ma Allah ya ce ire-iren dangin waɗannan su ma zabadun mithlu, su ma suna da kumfa yadda kasan ruwa na tattare da kumfa. Kuma duk wanda yake makeri ya san wannan, kai ko ba makeri ba, in dai ka saba ɗora tukunya a wuta, to sai kaga in tukunya ta tafarfasa, to sai kaga ta ware wani abu a gefe, musamman lokacin da ake rayuwa irin ta da can, wanda ruwan shi kan shi sai a hankali za a je rafi na ebo ko a zo mene da hayaniya da kai ya kai. Idan ka ɗora a wuta, za ka ga ya bambance wani abu ya mai da shi gefe, ruwan kuma ya tsaya a tsakiya. Allah ya ce to kazalika, yadda ka ji hakan nan, yadribullahu alhaqqa wal batila, haka Allah ke buga misalin ƙarya da kuma gaskiya. Alhaqqu din shine gaskiya, albatil shine ƙarya da barna. Fa amma zabad, amma kaga wannan kumfan, ka kula ai, kumfa na ruwa kenan, da kumfan da ke cikin zinari ko azurfa, fa yadhhabu jufa'a, sai ya tafi a wofi. Me asalin jifa? Jufa shine idan ruwa an yi ruwa ya gama malala, idan ka biyo hanya za ka ga gefe da 'yan guntattakin itatuwa da 'yan karare da 'yan ciyawu da 'yan menene, duka ga suna bakin hanya ko?
Gefe da gefe inda ruwa ya biya wuce, ina ruwan shi ya wuce amma an bar hayaniya da yayi. To haka gaskiya take wucewa ta bar ƙarya a baya. Sa'annan na daga ma'anar Juhfa, idan aka tafasa tukunya, abin da yake na datti za ka ga ta mai da shi me? Ta mai da shi gefe. Wannan abin ana kiransa da Juhfa. Babu nan da za ka ga an yaɗe shi an zo an cinye. In an yaɗe me ake yi? Zubarwa ke, dan dama datti ne ba a buƙatarsa. Wa amma ma yanfa'un nasa, amma abin da ke amfanar mutane na alƙur'ani, fayamkuthu fil ardi, sai ya tabbata a cikin ƙasa, ma'ana ya tabbata a cikin zukata al'umma, kaga suna ta amfana da abin da Allah ya sanar da su. Kazalika, yadda ka ji hakan nan dai, yadribullahu al-amthala, haka Allah yake buga misalansa. Wannan misalai ne sai mai hankali ke iya ganewa. Allah tabbatar da mu cikin masu lura da kuma ganewa. Saboda haka dan uwa, idan ka fahimci ayar da kyau, sai ka gane cewa ita dama gaskiya an santa da haƙuri da juriya, ita kuma ƙarya an santa da hayagaga da ruɗani da kayya kayya, ba haƙuri. To amma ka kula da kyau, da mai hayaniya kayya kayya da wanda ya yi shiru, wane ne zai cimma nasara? Wanda ya shiru, insha Allah ta'ala, shine za a gama a ce to kai ka gama, eh to kai mu ji, faɗi naka mu ji. Yana faɗa sai a ga duk wannan hayaniyar duk ƙarya ce. Saboda haka kar ka damu ɗan uwa, biye da kake ganin ƙarya ta hau gaskiya, wallahi Allah zai juye sai gaskiya ta dawo ita ce a gaskiyar, ita ce kuma a sama. Allah ka ƙara tabbatar da gaskiya a cikin al'umman nan. Lillazina stajabu li rabbihimul husna, Allah ce tabbas dukkanin waɗanda suka karɓa ma ubangijinsu kiran da ya masu alhusna, Allah ya ce suna da kyakkyawan masauki, shine aljanna. Allah ka azurta mu da samu. Wallazina lam yastajibu lah, su kuwa waɗanda ba su iya karɓa ma Allah kiran da ya masu ba fa, Allah ya ce to a gaya masu su sani akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar da Allah zai damƙe su ya kama su da hannunsa. A wannan ranar za su so lau anna lahum ma fil ardi jami'an, da dai a ce sun mallaki dukkanin abin da ke ban ƙasar nan kwata, wa mithlahu ma'ahu, da kwatankwacin abin da ke ban ƙasar nan na arziki a ce nasu ne, laftadaw bihi, Allah ce da sun yi ƙoƙarin fansar kansu da kansu da wannan abin da suka mallaka, amma Allah ba zai karɓa ba. Kai ba kama san wani abu ba fa, ranar da wannan abin zai faru baka da komai naka. Inda kana da shi da ka bayar dan fansar kanka, to baka da shi, kaga kenan kana ciki. Allah ya sawwaka. Ulaika lahum su'ul hisab, Allah ce ire-iren waɗannan bayi mummunan bincike ya tabbata a kansu. Alaji, menene mummunan bincike? A ce sai an yi binciken kwakwaf, sai an bincika komai, kuma duk laifin da aka same ka da shi ba za a yafe maka ko ɗaya ba. Ai ka san an haɗu da mummunan bincike. Wa ma'awahumun nar, kuma makomasu wuta ce a jahannamu dai ko? Wa ma'awahum jahannamu, makomasu jahannama ce. Wa bi'sal mihadu, tur da shimfiɗa ta kasance jahannama. Allah ka mana tsari. Na'am.
أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب.
Na'am.
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
Na'am.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدير.
Ina ne?
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Na'am.
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدير.
Allah ya saka da alkhairi. Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqqu. Shin wai yanzu wannan wanda ke da cikakken ilimi da fahimta da ganewar cewa lalle abin da aka saukar maka daga Ubangijinka na Alƙur'ani shi a gaskiya. Idan ka gane cewa Ƙur'ani shine gaskiya, kenan me hakan ke nufi? Za ka yi aiki da shi. Kaman huwa a'ma, ya zama daidai da wanda ya zama makaho yake ganin Ƙur'ani matsayin hanyar ɓata, yake ganin Ƙur'ani matsayin abin da ba a ganewa. Yaya ma za a iya gane Ƙur'ani? Ai sai an bi ta waɗannan hanyoyin. Abin da muka magana da wani kenan, bawan Allah shi akar maka Allah, tun da Allah sa gane ga ka, ina da tambaya da nake ta so in yi wallahi, to amma dai ina tunanin duk wanda zan tambaya zai yi wahala ya iya bani amsar da nake nema. Wai dan Allah malam, kana ganin Qur'ani nan shi kadai zai yi yanzu kenan kwata-kwata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a ce manzan Allah baya magana? Nace a sha, nace Allah ya sauwaka. Nace tunda Allah ke aiko manzanni da annabawa, bai taba aiko kurma ba wanda baya magana. A'a, duk manzan da za a aiko yana magana. To shikenan ku yanzu shikenan Qur'anin nan, nace baka ji ba, bari in kai ka wani wuri. Nace ka san babbar damuwar mu da al'umma? Yace nace mu babbar damuwar mu ita ce ka kalli Qur'anin nan shi kadai, sai ka kalli abin da aka tara a Najeriya. In ka shiga wani labirarin, abin da ke ciki ba shi ke cikin wancan ba. In ka shiga wancan, abin da ke ciki ba shi ke wancan ba. Idan ka tafi Saudiya, sai ka iske shi ma ciki, amma kuma na Saudiya ya sha bamban da wanda ke nan. Idan ka je Iraki, nasu za ka samu ya sha bamban da wanda ke Saudiya. In ka je Iran, shi da kanshi ya ce in ka je Iran ma za ka samu na Iran ya sha bamban da na. Na ce ƙwarai kuwa. Na ce to yanzu duk waɗannan ababen dukkaninsu a ce ba za ka san Ƙur'ani ba sai ka san su, yaushe za ka san su? Ya ce gaskiya ba rana. Eh. Na ce to mu ita wannan ita ce babbar damuwa mu, a ajiye wani abu a gefe a ce sai ka san shi sannan za ka iya sanin Ƙur'ani. Wannan tarnaƙin mu shine muke ganin cewa a sake dubawa, saboda ai za ka ƙare rayuwarka baka gama sanin wancan, ballantana ka zo ka san Ƙur'anin. Wancan ya sha bamban, wancan ya sha bamban, wancan ya sha bamban, amma shi kuma Ƙur'anin duk duniya shi ɗaya ne. Ya ce gaskiya ne. Shi to yanzu shi kenan, to ya ake? Na ce amma yadda ake a ka'idar shi ne, in ka ce za ka rubuta, to ra'ayinka za ka rubuta. Mu kuma imanin da muka yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi alƙur'anin nan, ya kuma haɗa shi da sahabbai. Abinda aka ce da mu shine laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kyakkyawan koyi ya tabbata gare ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin dan Allah manzon Allah me aka bashi? Qur'ani. Yace Qur'ani. To yayi ibada ko bai yi ba? Ce yayi. Su waye koya ma sahabbansa? Nace to sahabban sun koya ma mabiyansu, waɗancan ma sun koya ma mabiyansu, waɗancan ma sun koya ma mabiyansu. Mu abin da muka yarda da shi har yau shine ibada ana koyanta ne a aikace, kuma a koyin aka ce mu koya. Yace ko? Nace ƙwarai ko. Nace misali akwai littafin za a ce maka in baka san shi ba sallar ka ba za ta ingantu ba. Yace ƙwarai kuwa. Nace to akar makala, don girman Allah, wanda ya rubuta, shin kafin ya rubuta yana sallah ko kuwa sai da ya rubuta ya san abin sannan ya fara sallah? Yace gaskiya kafin ya rubuta yana sallah. Nace to ai kaga shine din, kaga kenan kafin ya karanta littafin ya san yadda ake sallah. Nace kuma ko musuluncin nan da ya zo mana a Najeriya, mu fa an zo mana da shi ne da Qur'ani da kuma yadda ake yin bautar Allah din, haka muka koya. Zaka duk wannan hayaniyar da kaiya kaiya daga baya ta zo. Batun ka ce annabi baya magana, an taɓa annabi kurma ne? Annabi na magana. Wannan ma ya ce annabi baya magana shine bai fahimci waye annabin ba. Annabi na magana sosai da kyau da kyau. Na ce mashi ka sani ƙur'anin nan yana da masanansa, yadda ka san wancan Yana da masana, to shi ma Qur'ani na da masana. In kana buƙatar sanin Qur'ani, ka je wajen masu Qur'ani. Duk iya larabcinka a duniya, in ba ka je wajen masana Qur'ani ba ka iya fassara shi wallahi. Sannan duk iya karanta dirasatul islamiyya naka da menene menene, idan baka je wajen ko masana Qur'ani sai koyi da kai, baka iya fassara shi. Shi Qur'ani ilimi ne mai zaman kanshi wanda Allah ya ware ya baima wasu, su din suke da iko da shi. Saboda ka batun ka ce duk waɗancan, nace gaskiya magana, duk waɗancan tarin mu muna ganin tarnaki ne, in babu su ma za a iya fahimtar Qur'ani. Kai balma ana fahimtar Qur'ani. Yace eh gaskiya ne, ya kuma gamsu. Yace kaga rashin bayani shi ke sa a kasa ganewa. To ƴan uwa, Qur'anin nan mu ƙara riƙewa. Kar mu yadda a kawar da hankalinmu da tunaninmu a maida mu kan wani abu a ce sai mun fahimci wancan sannan mu iya gane Qur'ani. Wancan ɗin kar ka ɗauka ɗaya ne, kana gama wannan wani za a sama. Kana gama wannan shi ma za a kawo maka wani. Kafin ka gama shi da wahala ba ka gama, ina gama maka wannan. To amma shi Qur'ani sunansa Qur'ani, daga Fatiha ne zuwa minal jinnati wan nasi. Kuma duk lokacin da ka sake maimaita sai ka ƙara fahimtar wani abu daban. Saboda haka muna cewa alhamdulillahi, Qur'ani ya gamsar da mu, muna kuma ƙara godiya wa Allah. Kuma wannan maganar ya kamata kowa ma ya ji ya sani cewa Qur'anin nan mu dai shine muka kalla matsayin cewa shi Allah ya saukar, kuma shine wanda imaninmu ya samu tabbatuwa a kansa. Dukkanin abin da ba shi muna da shakka a kansa. Amma ba mu ce manzon Allah baya magana ba. Dan ina kallon, ina bin masu comment a karatun da aka yi, nake jin cikin satin da ya wuce ne, masu bibiyar shafinmu na Facebook Live, ina kallon wani ya ce wai kai yanzu nan, wai kai yanzu nan, wai baka yi da annabi na magana ba. Ya wani uban tsaki ya wuce. Hey ne like na ce Allah saka da alheri, kawai na wuce da shi, ba ta shi nike ba. Wallahi mutane ba sa mana adalci, kuma na san dama haka yake, tabbas ba za su mana adalcin ba. Ya za ka ce annabi baya magana? Eh to yanzu ka tunanin ka annabi baya magana, wa ya gaya maka baya magana? Annabi na magana mana. Annabi lokacin rayuwarsa ya rayu da sahabbansa, idan ba a lafiya ana akwai marasa lafiya yakan je ziyara, sukan je, sun san wannan ibada ce. Ɗaurin aure yakan zuwa, suna yakan yi, janaza, menene, dukkanin al'amura na addini yakan je. Idan abin alkhairi ya same ka ya je ya fara ya mataya ka murna, idan na jaji ya same ka ya je ya jajanta maka. Wannan duka koyo ne da koyi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Saboda haka mu yanzu babban koyin muka kula da kyau. A yanzu yau ɗin nan yau akwai sallar da in ka ganta za ka ga tunda kake duniya baka taba ganin irin ta ba. Yaushe ta zo? Daga baya ta zo, ba wacce ta asalin bace fa. Saboda haka mu gane ƴan uwa, mu fahimta, mu tantance wannan addinin. Wallahi summa tallahi Allah ba zai taba bari ya lalace yana ji yana gani ba. Addinin Allah dai ya lalace a wayi gari babu mai yin sa, a'a ba zai yiwu ba ne. Saboda haka mu imanin da muka yi, yaƙinin da muka yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da alƙur'ani ya kuma karantar da alƙur'ani, amma wasu zantuka waɗanda hankali ma ba zai iya ɗauka ba a ce na manzon Allah ne, ba mu yadda ba. Lafiyar hankali ba zai ɗauka ba. A ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai ka mutu ba ka haɗa Allah da komai, ko da kana zina kana sata za ka shiga aljanna, sai mu ce manzon Allah bai yi wannan maganar ba. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo dan ya ɗaura gindin a yi zina ko a sha giya ba ko a yi sata. Dukkanin wani zance kuma da ka ji na da daɗi yana ƙarfafa alƙur'ani, to daga ƙur'anin aka cira, daga ciki aka cira, daga ciki ne aka cira. Allah sa muna ganewa. In an zagaya an zagaya sai ka samu wata aya ce wani ware ya zo ya bayani. To mu ayar muke kallo ba bayanin ba. Amma duk abin da zai zo ya ci karo da Ƙur'ani, wallahi summa tallahi, wallahi summa tallahi, in dai ya ci karo da Alƙur'ani, mu ba mu tare da shi. Wannan ya kamata a riƙe wannan, a kuma fahimci wannan, a gane wannan. Ba kuma mu ce kai da kake yi naka ba daidai kake ba, ka je ka yi bakin ƙoƙarinka, mu ma mu yi namu bakin ƙoƙarin. Allah dai shi ne Allah, kuma shi zai hukunci a tsakaninmu.
Wani kuma ya ce akar makalla ni karatunka ina son shi, amma matsalar karatunka kai ba ɗan wuta. A yi karatu ba ɗan wuta, kowa ɗan aljanna. Su kuma waɗannan na gida ne. Eh, na gida ne su kuma waɗannan. A yi karatu kowa ɗan aljanna, na ce a'a, a yi kuwa kowa ɗan aljanna? Ai ba zai yi a ce kowa ɗan aljanna ba, tabbas akwai ɗan wuta akwai ɗan aljanna. To amma ka ce wane ɗan wuta ne wane ɗan aljanna ne, to kuma nan matsala take. Amma mai aiki kaza ɗan wuta ne, mai aiki kaza ɗan aljanna ne, to nan kuma lafiya lau normal. Ce shi ya saurari karatu na shi kwata-kwata ya ji ga alama abin da nake nufi kamar kowa ma aljanna za shi. Allah ka sa mana mafita. Ni dai kalmar da ban yarda da ita mai dora ma wannan na san yana sallah in ce da shi kafiri. To ni wannan ita ce nake ganin cewa tana da nauyi. Tana da nauyi. Kuma ba na fata Allah ya nuna min ran da zan ce ma wani wanda ke sallah in ce da shi kafiri. Sai dai me aikin shi da yake yi in na kafirci ne to zai kai shi wuta. Aikin da yake in ba na kafirci ba ne to kuma ba zai kai shi wuta ba. Allah sa muna ganewa. Har kullum abin da muke nema yanzu hankoranmu shine al'umman nan ta fahimci haƙiƙanin maƙiyinta na asali. Saboda shi dai kafiri ko arne in ya shigo to bai san wace ce ɗariƙa ko izala ko shi'a ko ƙur'ani ko bai san wannan ba. A kana sallah eh to in ya same ka zai ɓarar da kai ne. Allah sa muna gane wannan. To mu fahimci wannan tukuna. Mu fahimci wannan. Ita kuma waccan fahimtar komai yadda kake so ba fa za ka iya haɗa mutane kan fahimta ɗaya ba. Bai yiwuwa. Yanzu yanzu za ka tara mutane ka ba su labari, kowa ya fahimci labarin daban. Wani ma in ya tashi abin da ka ce a yi gaba zai sai ce yamma aka ce a yi. Allah sa muna ganewa. Amma dai mu ƙara kuma na ƙara jaddada ma duniya duk zantukan da aka tara suka zama tarnaƙi ga Alƙur'ani, ma'ana suka hana al'umma su zo zuwa ga Ƙur'ani, aka ce ba a gane Ƙur'ani sai an bi ta hannunsu ko ta hanyarsu, muna cewa akwai matsala a janye wannan tarnaƙin, a ban mutane ko a ƙyale al'umma su iso zuwa ga Ƙur'ani su fahimci me ke cikin Ƙur'anin. A ƙyale mutane su samu isa ga Ƙur'ani, idan sun shiga sun kasa gane shi to sai su nemi abin da za su fahimta ya gane da su Ƙur'anin. La shakka kuma duk wanda aka bari ya zo Ƙur'ani bai ƙara da ya fita, saboda da ya zo zai ga abin da ya gayi nan ruwan ruwansa alaji. Wanda ake ba dussa yake ganin masha Allah yana samun gero, kullun dussa ake bashi, kullun dussa ake bashi, yana cewa masha Allah tabarakallah. Duk ran da ya ci karo da gari tsakanin ka da Allah ko akuya in ta ci karo da gari kai da wasa take mashi ne, ta san cewa gari ba dussa ba ne, haƙiƙanin madarar ce. Wallahi duk wanda kaga ya shigo Qur'ani ya fita to yana da damuwa. Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqqu, shi yanzu wanda ke da cikakken ilimi da fahimta da ganewar cewa abin da aka saukar maka daga ubangijinka shine gaskiya, Qur'ani kenan, kaman huwa a'ma, yana zama daidai da wanda ya zamo makaho bai da alqur'anin ba. Innama yatadhakkaru ulul albab, lalle ma abota hankula kadai suke gane Qur'ani shi a gaskiya. Dukkanin abin da ke sabanin alqur'ani akwai shakka a kansa. Su wane ne ulul albabin nan? Alladhina yufuna bi ahdillah, su ne waɗanda suke cika alƙawarin da suka ɗauka tsakaninsu da Allah subhanahu wataala, wala yanquduna almithaq, sannan ba sa warware alƙawari. Wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal, su ne kuma waɗanda suke sadar da, suke isar da abin da Allah ya umarnin a isar da shi, shine zumunta, ba sa yanke zumunta. Wala yanqudu menene, wa yakhshawna rabbahum, sanan suna jin tsoron ubangijinsu, wa yakhafuna su alhisab, sanan suna jin tsoron mummunan bincike wanda za a yi binciken kwakwab a kansu. Allah kar ka mana haka. Wallazina sabaru, su ne kuma waɗanda suka yi haƙuri, sabaru, suka yi haƙuri da bautar Allah, Suka bautata masa da daɗi babu daɗi, suka yi haƙuri da halal, suka yi haƙuri suka ƙaurace ma haram, suka yi haƙuri dukkanin abin da zai jaza masu shiga matsala suka ƙaurace masa. Ka kausan ƙaurace ma haram, he ka yi haƙuri. Lazimta da kusantar halal, he ka yi haƙuri. To ana buƙatar haƙuri akan abin da ya shafi alba'asa wadarra da masa'ib, dukkanin abin da zai faru da kai, ka yi haƙuri in dai bisa hanyar Allah ne. Sun yi haƙuri ne ba don a ce suna da haƙuri ba, a'a, sun yi ne ibtigha a wajhi rabbihim, dan neman yardar ubangijinsu, wa aqamu salata, kuma suka tsayar da sallah. Kaji sallah, suka tsayar da sallah. Wa anfaqu mimma razaqnahum, kuma suka ciyar daga abin da muka azurta su da shi, sirran, cikin duhu suka bi suka je suka bai wanda yake buƙata, wa alaniyatan, suka fito sarari ma a filin Allah suka bayar. Bayan nan wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata, suna kuma ƙoƙarin tunkuɗe mummuna da kyakkyawa, ma'ana ba sa rama mummuna da mummuna, bal idan an munana masu su sukan faranta ne, sukan kyautata. Allah ce ula'ika lahum uqubad dar, ire-iren waɗannan bayi kyakkyawan gida na ƙarshe ya tabbata a gare su, shine aljanna. Kaga ayar tana gwada maka abin da ke can cewa ya ayar ya Allah idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazin azim. Wannan ayar na tabbatar maka cewa idan kai kana so ka amsa sunan imani, to sai ka yi haƙuri da zagin mai zagi, da cin mutuncin mai cin mutunci, da cin zarafin mai cin zarafi, da wulaƙancin mai wulaƙanci, da ƙasƙancin mai ƙasƙanci. Ka yi haƙuri don Allah, wallahi za su maka, wallahi ba za su bari ka sha ba, ba za su bari ka huta ba, sai sun bi diddikin duk inda suke ganin kana samu, sai sun daɗe hanyar. Sai dai shi kuma Allah duk lokacin da suka daɗe maka ɗaya zai buɗa maka goma. Amma in ka yarda da shi, in ka yarda da shi, ai da yawa kai kanka in kai tunani shekara kaza ta wuce inda kake samu yanzu ba ta can kake samu ba, inda kake samu da ba ta can kake samu ba yanzu. Akwai waɗanda da suke maka yanzu sun canza, sun daina maka, to amma kuma sai Allah ya kawo wasu daban. A kasuwa ma da kake gani wannan kastoma, wannan kastoma na ne, kastoman ka na shekara 10 kila ba shi ba ne yanzu. Wani na nan ƙoƙari yake gane wane ne kastoman ka na kud da kud, ya janye shi ya ce ai da Allah nan kaza ne, Allah ka daina zuwa inda yake, bai da kirki. To in ya karɓe wannan kastoman da kake karuwa naira 10,000 da shi, sai Allah ya kawo maka wanda rana ɗaya zaka samu 100,000. To kawai dai, kawai dai, kawai dai, dan uwa ka zama mai haƙuri, ka zama mai yakana, ka zama mai sani ya kamata, ka zama mai yafiya da afuwa da kau da kai. Kar ka zama mai saurin fushi da hayaniya da ɓaɓatu da hayagaga duk lokacin da aka taɓa ka, musamman a hanyar Allah. Musamman a hanyar Allah. Idan mutuncinka ne ko ƙimarka ko matsayinka personal aka taɓa, to ka iya tsaye ka ce a bi maka haƙƙinka, har ma ka kai ƙara wajen shari'a, ka kai wajen mai shari'a ka ce kana bin haƙƙinka. Amma idan a addinin nan ne aka taɓa ka, to ƙyale mai addinin da wanda ya yi shi. In dai addini ne, to kai baka iya bashi kariya, Allah ne zai iya kare kayansa. Wallahi in dan masu musulunci ne a yau, da ba a yi musuluncin ba. Dan irin kuɗaɗen da ake kashe ma kafirci a doron ƙasa yau a duniya, irin kuɗaɗen da ake kashe ma kafirci, da Allah zai sa a kasa su kaso 5 a kashe ma musulunci ɗaya, to da ka gaida musuluncin ya kai. To amma a hakan musuluncin har kullun shine ke hauhawa. A duk duniya yanzu babu addinin da ke samun tagomashi da karbuwa da haba-haba da na'am wajen al'umma irin musulunci. Duk da faɗan da suke, duk da yaƙin da suke, duk da hankoran da suke, sai sun dane musulunci Allah ya ƙiya. Wa ya aballahu illa an yutimma Nura. Allah ya ƙi, ya ce sai ya cika hasken nasa. To in dai an taɓa ka kan addini, ka yi haƙuri. Kana kallo yadda arnan duniya suke kashe kuɗaɗensu don yaɗa kafirci.
Yanzu a duniyar nan ma akwai wani yanki a ƙasar Faransa wanda shi ƙa'ida ma wannan yankin doka ne, baka isa ka shiga wannan yankin da tufafi ba ko sutura. A namiji ne ko mace ne kai, in dai ka zo bakin iyaka to dole ka yi tsirara sannan ka shiga garin. In ma har ka shiga garin da sutura, an kama ka yanci tare ka. Gari ne na yanci, kowa ya abin da ya ga dama. Tunaninka wannan ba hidima bace ake ma kafirci? Shi musulunci ya zo da tsiraici ne? Faɗa yake da tsiraici. Abin da yake buƙata shine a yi me? A sitirta, a sakaya, a lulluɓe. Amma wannan lullubin yana mana wahala a yau. Bil asafi shadid, daga cikin yan uwa akwai waɗanda matansu ba sa sa hijabi. Daga cikin yan uwa akwai waɗanda matansu ba sa sa hijab. Daga cikin yan uwa akwai waɗanda matansu sun zama gabza gabza. Kaga mata lintsin lintsin suna yawo da ɗan gyale. Ina amfani? Kuma wai ɗiyar ɗan uwa, wai ɗan uwa, wai ɗan uwa ne wai matarsa ba ta sa hijab, sai dai gyale. Wai ɗan uwa ne matarsa ba ta sa hijab sai gyale. Anya kai ko ba ɗan uba ba ne wai? Allah ya sauwaka. Kwanan na aka gayyace ni wata sauka, yara sun sauke Ƙur'ani aka ce. Ai ka in shaida zur, saboda na ji abin da na ji. Aka bani loudspeaker aka ce in yi jawabi game da waɗannan yara bayan Allah da suka sauke Alƙur'ani. Ya ce to alhamdulillahi. To amma tun kafin in ce komai ina kallon masu saukar, na ga kuma shigar da suka yi, ba namiji ko ɗaya, duk mata ne. Kuma masha Allah tabarakallah. Sai da na karɓa na ce to alhamdulillahi. Na ce to amma dai a yi haƙuri da ni, an san ni an san kuma waye. Na ce akwai matsala, akwai matsala. Na ce yanzu misali ina jin duk waɗanda suka sa alkyabbobin nan, ina jin su ne waɗanda za a ma saukar ku. Aka ce ƙwarai ku aka makalla, su ne waɗanda suka sauke Ƙur'ani, su ne za a ma sauka yau, su ake ma sauka a yau. Na ce to abin da ya kamata a matsayinsu na waɗanda suka sauke Ƙur'ani su sha bamban da waɗanda ba sauke Ƙur'ani ba, amma sau shigar waɗanda ba su sauke Ƙur'ani ba ta fi wannan da suka sauke Ƙur'ani shiga ta kamala. Su waɗannan da ba su za a masauka ba, kowace ta sha hijab. Haka ne ko na malam kada? Sun sha hijabai. Alkyabba ce kowace ta sanya, an sanya hular alkyabba haka, alkyabba ta bi jiki, kowace ta sha yar ubansun a tamfa. Na ce ga kunan kowace ka kalli wuyanta, masha Allah. He kake gana ta haka. Wallahi malam ina ga maka wannan. Ana ta dafe wuya. Na ce kowace ka kalli wuyanta ga nan masha Allah. Na ce abubuwan da muke gani a wuyoyin waɗannan bayan Allah ba mu ya kamata mu gani ba. Akwai waɗanda ya kamata su gani. Ina za mu je? Shiru. To ni dai ko mai ta gani to ta faɗa. Saboda haka matsalar ba su kaɗai ba ne, cikinmu ma akwai wannan matsala ɗin ta rashin ƙima, rashin sanin ƙima da daraja da mutuncin mata. Mace tana da ƙima da daraja, tana da matsayi na musamman, sai kuma ‘ya'yanku da matanku wa'azi. Har na jawo ayar nan, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin zalika adna an yu'rafna fala yu'dhayn. Na kama su wannan ayar, na ce annabin aka kira, aka ce ya kai wani annabi mai girman daraja, kulli azwajika, farko ka faɗa wa matan da kake aure, su kake da iko da su farko. Idan ka tsallake matan da kake aure, wa banatika, ƴaƴan da ka haifa, dan idan baka iya kilfa matarka baka iya kilfa ƴarka.
Idan baka iya bi da matar ba, baka iya bi da yar, dan yar tana tafiya kan ra'ayin uwar ne. To kuma galibi matsalolin da muke samu a yau, matan namu sun fi ƙarfinmu, suke juya gidan. I'm sorry to say, amma dai haka yake. Shi yasa Allah ya fara da matan, yace ka gaya wa matan da kake aure, ya Rasulullah, ya Nabi Allah, in ka tsallake matanka, wa banatika, ƴaƴan da ka haifa. Dan la shakka idan ƴa ta ga ana juya uwarta, dole ita ma a juya ta yadda ake so. Idan kuwa ta san cewa uwarta ma ta isa, to in ka matsa mata ya ta kai ƙararka wajen uwar. Ta ce ina dalili ka takura man ya? Saboda Allah shikenan kawai shikenan kana ta sakewa. Ha, duk ga ƙawayenta nan so kake kame da ta mujiya cikin tsuntsaye. A dan Allah ka ga baban ɗan liti, gaskiyar magana in dai haka za mu yi, domin Allah ni ba zan iya ba. Idan haka za a yi, domin Allah in tafi in ƙyale maka gidanka. Gaskiya dakata maman Lami, dakata dakata dan saura, abin bai kai haka ba. Kawai dama gani ne kamar in an yi hakan, amma dai tunda abin zai zafi, dan Allah a bar wannan maganar, a bari, a bari, a bari, bana so a bari. Ka ji sahurami. Allah sawwaka. Idan ka isar da saƙon wa matanka da ƴaƴan da ka haifa, wani sa'il mu'mini ne, sai sauran matan mu'mini, ka ga masu yudinina alaihinna min jalabibihin, su sassauto da mayafansu tun daga sama har ƙasa su rufe rijub. To amma yau matan ƴan uwa ba sa sa hijab, ina ƙara maimaitawa. A yau matan ƴan uwa ba sa sa hijab, ƴaƴansu ba sa sa hijab. Wai ma idan sallah ta zo sai a aje hijab a sa mai gyale. Me yasa aka ce ta sa hijab din? Zalika adna in yu'rafna fala yu'zain. Idan an ganta da hijab din shine zai sa a gane cewa mumina ce, ba za a yi mata karan tsaye ba kai tsaye. To amma hijab din ma fa mu kula da kyau. Kafin a sa hijab a tabbatar a tamfaci mai ƙwari aka sanya ɗinki, kuma lafiyayyen ɗinki kafin shedan ya zo. Ka san da ana lafiyayyen ɗinki kafin shedan ya zo, da shedan ya zo ya ɓata komai. Kafin shedan ya zama tela, to da kayan mu normal ne, to amma da shedan ya zama tela, to sai kayan mu suka zama shomi, suka zama zuro hannunka masoyi, suka zama jahannama ga fasinja, suka zama wuta ko dole menene, wuta ko dole ko menene, eh abubuwa dai ga sunan ɗinkuna daban-daban. To irin wannan ɗinkin in matanmu suka koma sa English West, Alhaji Nusa ya ce dole kai ka sani yayi ko ke siyarwa ‘yan matsatsun kaya. To la shakka idan mace ta sa ɗamamman riga ta matse jikinta, to idan ta sanya hijab to mugun ganin da za a yi, gwamma ta sa gyale. To kuma abin da suke yi kenan yanzu, har ma hijab ɗin sai kaga an masa hannu. In aka sa hannu sai kaga an jawo haka, an marƙai haka na an tale shi haka, wai a gwada maki, a gwada maka ƙirji kawai shine fa, ba wani abu fa. Gashi na ana ta tallar hijabai kala kala. Duk masu tallar hijaban ka kalle su da kyau, ka kalle da suke tallan. Ka sani ina kallo dan in samu abin da zan faɗa. Idan za ta juya he ta ɗan tsuke, he kwankwason ya fito baya kenan. Idan za ta juya he ta ɗan matsa, he nonuwan su fito gaba kenan. A juya nan gefe, ka kalli wannan side ɗin, a yi menene menene, duk muna gani. To wannan hijab ɗin ba irin shi aka ce ki saba in za ki fita. Wannan hijab na kwalliya ne, na ado. To ya ilahi ya rab, Allah ka sassauta mana, ka sanya mana mafita. Wa'azin yana da faɗi, yana da yalwa. In za a faɗaɗa to a faɗaɗa, kowa ya samu. In za ka gyara ka gyara, lokaci ne ke ƙure maka. In ma baka gyara ba, kai dai ne za ka yi nadama, kai za ka yi da na sani. Wa aqamu salata, suka tsaye da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata ulaika lahum uqubad dar.
Allah sai ire-iren waɗannan kyakkyawan gida ya tabbata a gare su. Ina ne jannatu adinin? Aljanna ce ta dawwama, aljannar zama wanda an shiga an shiga kenan. Yadkhuluna, Allah ce za su shige ta, insha Allah za mu shiga. Ba mu kaɗai ba, wa man salaha min abaihim, haka duk wanda ya kyautata ya getta aikinsa daga cikin iyayensu, wa azwajihim da matansu, wa zurriyatihim da ƴaƴansu, duk za su samu shiga. Allah ka mana haka. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Ga mala'iku kuwa suna shiga a inda muke a cikin ɗakunan mu ta kowace ƙofa. Idan mala'iku sun zo, abin da suke ce da mu shine salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, bima sabartum, saboda haƙurin da kuka yi kuka sa hijaba ya ku mata, saboda haƙurin da kuka yi kuka daina sa gyale, saboda haƙurin da kuka yi kuka daina fita tsirara, saboda yadda ka runtsa ido ka tsaya ka yi faɗa a gidanka, har ma uwar ta ce ta yi yaji ta je ta yi na wata 6, ka yi haƙuri ta gaji ta dawo. Kaga kusan mai mata ya zauna wata 6 ba mata saboda ya yi wa'azi, kuma ita ɗaya. Kai ka san ya yi haƙuri, insha Allah inda ya jure zai tafi aljanna. Fa ni'ima fa ni'ima uqubad dari. Kai mai mata ɗaya kana kwanan takaici. Wallahi malam, Allah dai sauwaƙa maka, Allah ya azurta ka ka ƙara. Haba mai mata ɗaya. Shi yasa ko shaida in suna zama samu, ko shaida bai kamata a kira mai mata ɗaya ba da shaida ba. Ba ka ji ba? Wai kwan kira shi wata banza zai ba da. Wallahi malam, mai mata ɗaya ina ga maka, na rintse maka da Allah, cikakkiyar natsuwa ba shida. Ina ga maka wannan. To ai kullum yana tararrabin anya normal take ko kuwa lafiya ne ko kuwa dai akwai matsala. Kai manzuru, ka yi ƙoƙari ka ƙara, kuma na san kana da hali. Wallahi akwai ku kuna nan masu halin ƙarawa, kun ƙi ƙarawa. Kuna nan. Ke kuma madam, ki ji tsoron Allah, na san kina jina. Ki ji tsoron Allah, ki ɗaga masa ƙafa, ke ma ki ɗan huta. Ina amfanin kullun takalmi ɗaya a ta sawa takalmi ɗaya kullun? A ɗan riƙa canji. Ke ma lokacin da ya tafi can, kafin ya dawo ki ɗan gyara. Dan Allah, da mai hawan mota ɗaya da mai mota biyu, dan Allah wace mota za ta riga bugewa? To ke fa matsayin ki fa, in ke ɗaya ce fa dandanan za ki buge, dandanan za ki tsufa ki susuce. Gwamma ki haƙuri a samu maki ‘yar uwa, ‘yar tarkon aiki, ta taimaka maki a dafa abinci a ba yara, ta taimaka ta ma ‘ya'yanki wanki da wanka. Wankan kawai. Wankan kaɗai banda wankin?
Ai matan su ma sun iya edit ɗin karatun. Da an zo nan wajen bayan wannan bayani kashe wayarsa.
Na'am. To kaji, wai aran ma ya ce wai matan su ma sun iya wani abu, wai in an zo wajen wannan bayanin sai su kashe wayar. Sai su kashe wayar, ba su buƙatar su ji irin wannan. To kai Allah ya ji kanka. Wallahi malam, duk wanda ya mutu da mata ɗaya mutu cikin lalura. Allah ina ga maka wannan. Mai mata ɗaya ina ga maka wannan kullum wallahi zai yi wahala ya kwana 7 yana cikin farin ciki. Zai yi wahala. Ah, to ai zai yi wahala dai. Kada ya buɗa. Kada ya buɗa, amma akwai matsala ina ga maka wannan. Allah ɗaya ina ga maka wannan. Low batir, low batir, low batir, low batir, haka ke tafiya. Amma idan ka zo nan ba caji, sai ka shiga nan. Namiji kullum a full current yake, ina ga maka wannan. Kullum full charge. Wallahi namiji kullum cajin shi a cike yake. In ka ga namiji cajin shi ya sauka to talauci ne.
Kaji wani an zo inda yake so, wai ai da ma talaucin shi ya hana shi ƙara auren. To, in dai talauci ne hana ka ƙara aure, ina guje maka kar matarka ta yi addu'a kada Allah ya azurta ka. Ina je maka tsoron in har ka yarda cewa talauci ne hana ka, to wallahi wannan matan na zamani za ta yi ɗaga hannu ta ce Allah, Allah, in dai ka san in ka ba mijina kuɗi zai ƙara aure, Allah bashi haka. Alhaji, matarka ta roƙa maka talauci saboda ta san cewa wai talaucin wai shine zai sa ka zauna da ita ita kaɗai. Kakka yarda cewa talauci ne, kawai dai wani abu ne. Allah iyaye maka. Allah ya zazzauta, Allah ka sama wani mafita. Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar. Amincin Allah ya tabbata a gare ku saboda hakurin da kuka yi. Madalla da kyakkyawan gida shine aljanna. Allah ka azurta mu da samu. Sadaqallahu alazim. Fata abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ka ba mu lada. Kore da muka saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya mu gida ko asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake buƙata. Iyayen da suka yi mana sila zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cika da imani. Ƴan kasuwar mu marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jaran hannu ƙarami ne ko babba, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati, Allah ya kawo masu ci gaba. Mu ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Wanda suke da shi, Allah ƙara masu. Masu ƙarancin sutura, Allah ka wadata su da ita. Wanda suke da ita, Allah ƙara masu.